Taimakekeniya akan mahimmancin ciyar da dukiya domin neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ɗan uwa, mu sani Allah subhanahu wa ta'ala yana umartar mu a cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana umartar mu a cikin hadisai ingantattu akan mahimmanci na taimakekeniya, akan mahimmanci na ciyarwa da dukiya ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mawa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa mai girma cewa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar da dukiyarku saboda Allah, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa hannayenku a cikin halaka, ma'ana kada ku jefa dukiyarku a cikin halaka, domin Allah subhanahu wata'ala ya buga misali ne da hannu, domin hannu shine ke badawa kuma hannu shine ke karɓa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yadul ulya khairun min yadis sufla, hannun da ke sama ya fi hannun da ke kasa alkhairi, domin shi kullum duk mai badawa hannunsa a sama yake. Shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya ba da misali da hannu cewa ku ciyar saboda neman yardar Allah, kada ku jefa hannayenku a cikin halaka. Sai Allah ya ce wa ahsin, kuma ku kyautata. Allah subhanahu wataala ya ba ku tarin dukiya, ‘yan kasuwa ne ku, wa ahsinu, ku kyautata, ku yi rangwame wajen sassauta farashi domin mai saye ya saya da sauƙi. Wa ahsinu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ka zama shugaba ne, wa ahsinu, ka kyautata ma wayanda kake mulki. Wannan kalma wa ahsinu ta shafi kowa da kowa, da mai saye da mai saidawa da shugaba da mabiya. Wannan kalma ta kyautatawa ta shafi kowa da kowa. Shi yasa Allah ya ce wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin, lalle Allah subhanahu wataala yana son bayinsa masu kyautatawa. Allah ya baka mulki na al'umma, ka kyautata ma al'ummarka, ka samu musu rangwame na rayuwa. Wannan shine kyautata wanda za ka yi. Ɗan kasuwa ne kai, Allah subhanahu wataala ya baka dukiya, kyautata wanda za ka yi ma al'umma, ka kyautata musu, ma'ana ka sassauta farashin kayanka, sai ka ga al'umma su ne maka addu'a ta alkhairi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku, domin arziki na Allah ne, domin Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyakum. Allah ya ce mu ne muke azurta ku, muke kuma azurta ƴaƴayen naku da kuke kashewa a cikin suratul Anfal. A cikin suratul An'am Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku ciyar daga abin da muka azurta ku kafin wani yini ya zo, min qabli an ya'ti ahadakum al-maut, tun kafin mutuwa ta zake ku, tun kafin mutuwa ta riske ku. Allah yake cewa min qabli an ya'tiyakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani. Bawa zai yi burin cewa ya Allah, a jinkirta ni, fa asaddaqa, in dawo in yi sadaka, wa akun min as-salihin, in zama daga cikin bayi salihai. Bayan ya manta a shekarun da Allah ya bashi, lokutan da Allah ya bashi bai yi amfani da su ba, dukiyar da Allah ya bashi bai yi amfani da ita ba, har sai da mutuwa ta zo masa, shine yake yin burin a dawo da shi duniya ya yi sadaka. Dukkanin abin da zai roƙa ya zo a wannan duniya shine ya zo ya yi sadaka. Wa akun min as-salihin, ya ce ya zanto daga cikin bayin Allah waɗanda suke salihai. Ya inganta daga hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waye daga cikin ku ya kusan dukiyar magadansa akan dukiyarsa? Sahabbai suka ce Rasulullah, ba ɗaya daga cikin mu wanda zai fi son dukiyar magada akan tasa. Manzon Allah ya ce dukiyar da ka ba da ita ce dukiyarka, wacce ka bari ita ce dukiyar Lalle yan uwa, ya inganta hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani bawa da zai mutu face abubuwa guda uku sun raka shi kabari. Manzo Allah ya ce ahlu wa maluhu wa amalu, dukiyarsa da 'ya'yansa da kuma aikinsa za su raka shi makabarta. Fa yarji'u ithnaini wa yabqa wahidun, guda biyu za su dawo, 'ya'yansa da dukiyarsa, sai a bar aikinsa. Lalle ne ɗan uwa mu sani, mu zama masu taimakekeniya tsakaninmu, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ku wa'inda kuka ba da gaskiya, ku ciyar da dukiyarku tun kafin wani yini ya zo, yinin ranar da babu kasuwanci, ranar da babu kasuwanci, babu abokantaka, kuma babu ceto a wannan rana. Allah ya ce wal kafiruna hum zalimun, kadai masu butulci su ne azzalimai. Kalmar al-kufr ai kalma ce ta butulci, shi yasa kafirai aka kira su ma'ana kufur, ma'ana ka masu butulce ma ni'imar da Allah ya musu. To haka nan duk wanda Allah ya ma ni'ima ta dukiya ya zanto ya taskace, baya taimakon al'umma, baya amfanar al'umma, to wannan azzalimi ne, wannan azzalimi ne. Allah subhanahu wataala shine ya faɗi haka. Ya uwa, mu sani Allah subhanahu wataala yana gaya mana shaidan shi kadai ne yake ma bawa burin talauci, shi kuma Allah subhanahu wataala ya ne maka buri ne na me? Na tarin alkhairai. Shi kuma shaidan ba komai yake maka buri ba sai talauci. A lokacin da ka ɗau dukiyarka za ka taimaki al'umma, sai shaidan ya ce in ka ba da ba za ta ƙare. Yana daga cikin sharrin shaidan guda takwas. Daga cikin guda takwas ɗin nan shine akwai sharrin shaidan ya shagaltar da kai da almubazzaranci da dukiyarka, ya hana ka ka taimaki al'umma, ya hana ka ka samu alkhairi, ya hana ka ka gina aljannarka. Yana daga cikin sharrin shaitan guda takwas, ma'ana da yake kulla ma dan adam, tarko tarko guda takwas da shaitan yake ma dan adam. To a cikin wayannan tarkuna guda takwas akwai ma'ana tarko na shaitan ya kaga maka talauci. Gashi kana da wadatar, amma shaitan ya kaga maka talauci wanda yake na zahiri. Shi yasa manzo Allah ya ce laysa al-ghina min kasrati al-ard, ba tarin dukiya bace wadata, walakin al-ghina ghina an-nafs. Kadai wadata ita ce wadatar zuciya. Zaka ga wani ya mallaki dukiyar da bai san adadinta ba, amma daidai da maƙotansa ba zai iya taimaka musu ba, daidai da ƴan uwansa ba zai iya taimaka musu ba. Wani ne daga can uwa duniya zai zo ya taimaka ma maƙotansa da ƴan uwansa, shi kuma yana gefe guda yana ji ana yi musu addu'a da fatan alkhairi da Allah ya ninka dukiyarsu, sai dai shi ma shiga cikin yan amin shi, amma dukiyarsa ya taskace ta, ya maida ta ta ado da kwalliya, ya maida ta ta gina gidaje, ya ba da haya, ta sayan filaye da gonakai, amma ya kasa gina mai lahirarsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun kasance kuna son gida manyan gidaje, amma kuna mantawa da kabari. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuna son gina manya-manyan gidaje, amma kuna mantawa da ku gina kabari. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Lalle ne yan uwa mu sani, ya inganta daga Abu Hurairah yake cewa babu wata rana da za ta fito ta faɗi face wasu mala'iku guda biyu sun wanzu a ban ƙasa. Na ɗaya zai na farko zai ce, ya Allah, ka yalwata dukiyar duk wanda yake ciyarwa. Ɗayan kuma zai ce, ya Allah, ka tabar da dukiyar wanda baya ciyarwa. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim su ne suka rawaito shi. Ya yan uwa mu sani, Allah subhanahu wataala yana son ta'awun, shi yasa Allah ya ce wa ta'awunu 'ala al-birri wat taqwa wa la ta'awunu 'ala al-ithmi wal 'udwan. Ku zamto masu ta'awun, masu taimakekeniya tsakaninku. Lalle yan uwa mu sani, wallahi addinin nan ya zo mana ne ba domin taimakekeniya ba. Da addinin nan bai zo mana ba, kila da yanzu ba mu san a da ma yanzu ba mu san kawunan ba, da yanzu ba mu san a ina muke ba, amma ta dalilin taimakekeniya Mutanen Madina Allah ya kira su mataimaka, al-ansar, suka taimaki al-muhajirun, suka karfafi manzon Allah da shi da sahabbansa, suka taimake shi. Da ta dalilin su addini ya samu me? Ya samu tagomashi, ya samu haɓaka, ya samu ƙarfi, har Allah subhanahu wata'ala ya wanzar da shi har zuwa yanzu. Ba domin taimakekeniya da mutanen Madina suka yi ba. Mutumin Madina ne zai matansa guda biyu, zai saki ɗaya ya ce mutumin Maka ya guda, gidansa ya raba biyu ya ce ma mutumin Maka ya ɗauki guda ɗaya, shagonsa zai raba biyu ya ce ya ɗauki ɓangare ɗaya, gonarsa zai raba biyu ya ce ya ɗauki ɓangare guda. A wannan zamani, a wannan rayuwa da muke ci, yan uwa, waye zai mallaki miliyan 100 ya raba ta biyu, ya ce miliyan 50 ya ba makocinsa, ya ce kai ma ka je ka juya? Ya ɗauki miliyan 20 ya ba ɗan uwansa, ya ce kai ma ka je ka juya. Ai ko ina ji ga baki ɗaya kafafen labarai da sada da ina ne sai an kara ɗau labarin wannan bawan Allah wanda ya aikata wannan alkhairi. Shi alkhairi wallahi ya haɗa shi ma, ya haɗa shi kai jin sa baki ma daɗi gare. Ba ma kai aka yi ma alkhairi ba, a baka labari an ma wani alkhairi sai ka ji daɗi. To ina kuma ga kai kai? ‘Yan uwa, lallai ne wannan hali da muke ciki na tsadar rayuwa, na kuncin rayuwa, na talauci wanda yake artificial ne, ba wai talauci ba ne da Allah ya ƙaga mana shi, a'a, talauci ne wanda mu ne muka ƙaga mu kanmu. ‘Yan uwa, komai yana da asbab, yana da sababi. To wallahi wannan talaucin, ‘yan uwa, mu ne muka ƙaga mu kanmu. Na farko, babu tausayin juna, babu imani na tausayin juna a cikin zukatanmu. Kadai za mu haɗa a masallaci ne mu watse. Dan uwa, ka taɓa tunani rana ta fito ta faɗi, ka yi tunanin mutum nawa za ka yaye ma damuwa a yau, daga yau, daga wayewar gari zuwa yanzu, mutum nawa ka yaye ma damuwa? Dan uwa, daga arzikin da Allah ya baka, mutum nawa ka cire ma damuwa? Manzo Allah ya gaya mana cewa duk wanda ya cire ma wani damuwa daga cikin damuwar duniya, sai Allah ya cire masa damuwar duniya da lahira. Duk wanda ya sanya wani farin ciki a duniya, sai Allah ya sanya masa farin ciki a duniya da lahira. ‘Yan uwa, wannan ba tatsuniya ba ce, wannan magana ce wadda take zuwa daga bakin da baya faɗin son zuciya, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. ‘Yan uwa, ina ɗan uwantaka take? Aina ukuwa islamiyya? Ina ɗan uwantaka ta musulunci take? Makoci yana gaba da makocinsa, ɗan uwa yana gaba da ɗan uwansa. A haka ne za mu fito da kanmu daga wannan ƙangi na bauta da talauci da aka ba mana, ‘yan uwa? ‘Yan uwa, kada ban manta Allah ya ma wannan ƙasa ta mu tarin arziki. Abin takaici, wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka ɗan Najeriya ne. A Najeriya ɗan arewa, arewa a Kano. Na biyu shi ma ɗan Najeriya ne, a Najeriya arewa, arewa ma a Kano. Waɗanda suka fi kowa kuɗi a Afirka, amma ba waɗanda suka fi kowa taimako ba. ‘Yan uwa, da a ce ma kai ne ka fi kowa taimako a unguwar kuma, da a ce kai ka fi kowa kuma kuɗi ba, wanne ne ya fi, ɗan uwa? ‘Yan uwa, ya kamata mu yi karatu tare. Shugabanni suna da laifi, amma wallahi galibi laifin mu, galibi laifin mu ne. Allah subhanahu wataala ya koma da manzon Allah, manzon rahma, sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa cike take da adalci da tausayi da jin kai. Sai Allah ya azurta shi da mataimaka sahabbai waɗanda su ma zuciyoyinsu cike take da imani da taimako da tausayin juna. Haka Allah ya siffanta su: wa yuqsiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita bukatun ƴan uwansu ko da su sun fi ƴan uwan buƙata. Ɗan uwa, addinin musulunci cike yake da tarbiyya, cike yake da koya mana kyawawan ɗabi'u da halaye da taimakekeniya da junanmu.
Amma gaba ɗaya mun aje wannan tarbiyyar, kawai burinmu a ce gona daga nan zuwa can duk nawa ne, gida daga nan zuwa can duk nawa ne. Burinmu a ce gidanmu a unguwar ba kamar sa. Burinmu a ce na mallaki gona da duk ƙauyen ba mai girmanta. Burina a ce shago na fi kowa a kasuwa. Amma ba ka burin a ce ka fi kowa taimako a kasuwa. Ba ka burin ka ce a unguwar ka fi kowa taimako. ‘Yan uwa, a haka za mu tsira? Ba ma fifita bukatun ‘yan uwanmu akan namu. Kadai abin da muka sani, mu tara, mu taskace, mu taskace, mu taskace. Amma ku sani, Allah subhanahu wataala ya gaya mana, sai ka gama tarawar, in ka tara, ka tara shekarun cinye ta. ‘Yan uwa, mu yi aiki, mu taimaki junanmu, sai Allah ya taimake mu, sai Allah ya tausaya mana, sai Allah ya canja mana duk abin da muke so. Allah ya canja. Ba shugabanni ba ne muke ce musu bore akan su sauka a canja abubuwa. Wallahi tallahi, mu canja a tsakaninmu. Wallahi ba mu san taimakon Allah, ba mu san ta inda zai zo wallahi. A yau kana tashi daga masallaci, ka je ka yaye ma daidai buƙatarka, mutum 10 ne, mutum biyar ne, mutum ɗaya ne, za ka iya yaye ma damuwa. Ɗan uwa, je ka yaye masa damuwa, ka yi tawassali da wannan aikin, ka ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka. Amma galibinmu kawai a baki ne, a baki ne, amma a zuciya daidai kawai muna ji kamar tatsuniya ne, kamar almara ne. Dan uwa, kamar yadda kullum kake zuwa makabarta ka kai wani, ka kai wani, wallahi wata rana kai za a kai, wata rana ni za a kai, kuma ba wanda aka taɓa kaiwa ya dawo. Kuma duk tarin dukiya da gonaki da shaguna da kamfana da waye da waye ya ba su a nan. Yan uwa, ya kamata mu shiga taitayin mu. A ƙarshe, saƙon da zan ba mu na ƙarshe, yan uwa, lallai mu sani wannan yanayi da muke ciki yanayi ne, kamar yadda ne bayani, mu ne muka jefa kawunan mu a ciki. Domin shugabannin nan ai yan uwanmu ne, ai mutane ne, wani yayanka ne ma, wani ƙananka ne, wani ɗanka ne, a cikinmu suke, ko ba haka ba ne? Ba mala'iku ba ne, ba aljanu ba ne, a cikinmu suke. Don haka lallai ne, ‘yan uwa, mu mu canja. Inna Allah la yughayyiru bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan ka canja, ka canja kanka, sai Allah subhanahu wataala ya kawo ma taimako ta inda ba ka tsammani. Domin shi taimakon Allah taimako ne wanda yake zuwa ba kai tsammani ba, babu ta inda ba ka tsammani, sai Allah subhanahu wataala ya kawo taimakonsa. Wallahi duk wannan tsananin da ake ciki, Allah ya yaye mana shi. Wallahi wannan, wa zalika ala Allah yasir. Wallahi wannan abu kamar ƙyaftawar ido ne a wurin Allah subhanahu wataala. Wallahi wannan abin sai ya zama tarihi, sai dai mu riƙa ba da labari. Lokaci kaza an yi wata yunwa, yar kaza, yar kaza, wacce aka samu suna kaza, wacce aka ci tafasa, wacce aka ci, aka riƙa shan gari, wacce aka riƙa cin dusa awara, wacce aka kaza, dai mu riƙa ba da tarihi. Allah ya yaye mana, amma wallahi da sharaɗin sai mun canja. Wallahi sai mun canja. Idan ba mu canja ba, to lallai ne idan ma zaɓen ya zo aka ƙara zaɓen wasu shugabannin, su ne dai, ‘yan cikinmu ne dai, ba wasu ba ne, su ne dai. ‘Yan uwa, wannan hali da ake ciki na yanayi na an yi zanga-zanga jiya, malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, sun ta tunatar da mu, sun ta faɗakar da mu akan illar wannan abu. Ba wai ba sa jin damuwa ba ne, wallahi sun fi ka jin damuwa, wallahi sun fi ka shiga tashin hankali. Amma menene? Suna duba illar abin. Domin gashi an zo an yi a jiya, bai haifar da ɗa mai ido ba. A jiya an kassara wasu, A jiya an talauta wasu, a jiya an durkusar da wasu. Kai kana kira shugaba a zalimi ya sauka, to kai kuma wani suna za a kira ka da shi? Kai da ka je ka balle ma mutum shago, ka je ka kwashe ma mutum dukiya, kai wani suna za a kira ka shi? Dukiyar da ka ɗauka ta ka ce, ko da kai aka neme ta, ko gadon ka ce aka hana ka? Ɗan uwa, gashi a dalilin haka gaba ɗaya komai ya tsaya a gari. Yanzu a jiya da yau da masana za su yi ma ƙididdigar asarar da aka yi, sai ka ɗora hannu a ka saboda yawan kuɗi. A jiya kaɗai da yau asarar da aka yi komai ya tsaya. Ɗan uwa, lallai ne mu sani tashin hankali ba kowa ke son sa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce ya ce babu babban ni'ima da Allah subhanahu wataala yake ma dan adam sama da ni'imar zaman lafiya, sama da ni'imar zaman lafiya. Domin da zaman lafiya ne za ka yi tunanin yin aure, da zaman lafiya ne za ka yi tunanin tara yaya, da zaman lafiya ne za ka yi tunanin zuwa gona, za ka yi tunanin ka je kasuwa, za ka yi tunanin ka je duk inda kake so ka je, kadai da zaman lafiya ne. Yanzu ba gashi kowa yana gida ba, da shagon ka ba za ka yi zuwa ka buɗe ba, ko ba haka ba? Ga yankuna nan da dama an hana su noma saboda me? Rashin zaman lafiya. Shi yasa manzo Allah ya ce babu babban ni'ima da Allah zai ma dan adam sama da ni'imar zaman lafiya. Lalle ne ɗan uwa mu sani, kamar yadda ne bayani, mu gyara ɗabi'u kuma mu gyara halayenmu, sai Allah subhanahu wataala ya kawo mana canji, ya kawo mana sauyi ta inda ba ma tsammani. Amma fa sai mun taimaki juna, sai mun taimaki kawunan. A lokacin manzon Allah da lokacin sahabbai an shiga tsananin da ya fi wannan, wallahi an shiga tsananin da ya fi wannan, an shiga wannan tsananin a lokacin sai na Umar. Sai ɗaya da ta kai idan ɓarawo ya sata ba a yanke masa hannu. Saboda me ya yi sata ne? Saboda yana jin yunwa. Sai da ta kai haka a lokacin manzon Allah, lokacin sai na Umar, an yi mai oda na kaya. Daga ƙarshe ‘yan kasuwa suka yi ta ce kayan nan, ya ƙi sallama musu, ya ce akwai wanda ya fi ku farashi. Suka ce wa? Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala. Sai na Usman ya sadaukar da kayan nan gaba ɗaya, ce a raba ma al'umma. To a wannan yanayi da ake ciki, idan ba ka da wadata da za ka yi haka, ita gwamnati, ai ƙasashen da suka ci gaba suna yin haka da kaka, lokacin hatsi na arha sai gwamnati ta saya ta aje shi. Idan aka shiga irin wannan yanayi, lokaci ba na damuna ba, lokaci na abinci ya yi tsada, ita kuma gwamnati sai ta fito da nata ta saida ma mai 'yan ƙasa da shi, ko ta ba su shi kyauta, ko kuma ta saida musu shi da sauƙi. Kaga ai an sauƙaƙa. Duk wannan matakai ne na sauƙaƙa ma al'umma. Duk wannan matakai ne da ake bi wajen me? Wajen inganta rayuwar al'umma. Lalle ne yan uwa mu sani, addinin musulunci addini ne wanda ya kafu akan taimakekeniya, akan me? Akan kyawawan ɗabi'u na taimakekeniyar juna. Idan muka zamto wallahi ba ma taimakekeniyar junanmu, haka za mu wayi gari kowa yana jin haushin kowa. Kuma duk gaba da kaji ana gaba, da kaji ana ƙiyayya, da kaji ana baƙin ciki, wallahi ba komai ba ne yake haddasa ta sai rashin kyauta, sai rashin alkhairi, sai rashin kyautatawa. Wallahi duk shi ke gadar da wannan. Domin shi talaka yana ganin ka zo ka ƙera gida kuma ka ƙi taimaka masa, ka sai gonar shi, ka sai filin shi, ka ƙera gida, ka ƙi taimaka masa, kullum yana kwana da yunwa. Zai idan bala'i ya zo faɗa ma, murna zai, dariya zai. Amma idan kana taimaka masa, wallahi idan bala'i ya tinkaro ka, shi zai je tinkari bala'i, ba ma zai bari ya ƙara su gare ka. Amma idan bala'i ya cin maka, matsawar ba ka taimaka ma al'umma, wallahi al'umma farin ciki za su rinka yi, al'umma murna za su rinka yi. Saboda me?
Za su ce dama a dukiyar zalunci ce. Amma wallahi duk wanda yake taimaka ma al'umma, idan ibtila'i ya same shi, jarabta ta same shi a rayuwa, wallahi sai ya ma gaza bambanci ‘yan uwansa, kowa zai zo ya taya shi bakin ciki. A ƙarshe, na isa da dukkan saƙon da ya kamata isar. ‘Yan uwa, ina kira a gare mu mu zauna lafiya, ci gaba da addu'a, mai da dukkan lamarin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar ikhlasi da kyawawan ayyukanmu, ta hanyar taimakekeniya a junanmu, ta hanyar afuwa da rangwame a tsakaninmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa qumu ila salati.